Aisha, dan Allah ki ƙyale su mu tafi, ba mutuncin mu ba ne a ce mun tsaya faɗa a cikin area school. Na faɗa cikin sanyin murya da yanayin rashin son tashin hankali. A fusace Salma ta yo kaina, kafin na ankara ta ɗauke ni da mari har sai da yatsunta suka fito a fuskata. Cike da bala'i ta ce, ke dan uwarki su suwa ake kira da marasa mutunci? Ta faɗa tana ware min shu'umin idanuwanta. Tsabar takaici da baƙin ciki kasa cewa komai na yi, kawai na durƙusa a wajen tare da fashewa da kuka. Dariya Nusaiba ta sheƙe da shi duk yadda take jin takaicin marin da Aisha ta yi mata, amma ganin yadda Sukainat ta yi sai da ta yi dariya. Lalle wannan yarinya akwai sakakkiya, ta faɗa cikin ranta. Cikin bala'i Salma ta ce, sai na sa kun bar makarantar nan, shegu 'ya'yan matsiyata. Dogon tsaki Aisha ta ja tare da cewa, don Allah kar ki bari sai gobe ki sa a kore mu a yau, banza da ƙiƙiya kawai. In kuma baki sa an kore mu yau ba, ke ba 'yar halak bace, jahila. Tana gama faɗin haka tafin ta ja hannun Sukainat da har lokacin take durƙushe. Da kallo suka bi mu cike da takaici. Salma ta ce, wallahi Nusi na tsani wancan banzar yarinyar, ji nake kamar in kashe ta. Kwafa Nusaiba ta yi cikin takaici ta ce, kin gani kuwa, na fi jin tsanar wannan mai baƙin fuskar shegiya, ga ta ƙarama amma hannunta sai matsiyacin zafi. Harara Salma ta maka mata ce, shi yasa kika kasa rama marin da ta yi miki? Ke dai bari akwai lokaci. Tsaki Salma ta ja ba tare da ta ce mata komai ba ta yi gaba. Ganin hadari ya taso ne Aisha ta ja ni muka shiga wani hall. Bayan mun shiga hall ɗin ne mun zauna, Aisha ta kalle ni rai a ɓace ta ce, a gaskiya Sukainat lamarin ki akwai gyara. Ta yaya za ki ce komai sai dai ki yi masa kuka, ba za ki ɗauki mataki a kai ba? In kuwa kika ce haka za ki yi, to wallahi kullum kina tare da baƙin ciki da damuwa. A hankali na ɗago kaina cikin rawar murya na ce, please Aisha, ki ƙyale ni in ji da abin da ke damuna. Taɓe baki Aisha ta yi ta ciro wayarta tare da shiga game, don ta san in ta ce za ta tanka mata ranta ne zai ɓaci. Haka muka ci gaba da zaman kurame har lokacin lecture yayi. Har lokacin lecture yayi, lecturer ya shigo. Zuwa lokacin iska ya taso sosai, gari yayi duhu. Sai misalin ƙarfe 4 muka fito daga lecture, duk a gajiye muke, musamman ma ni daga damuwa yayi min yawa ga kuma gajiya. Haka muka nufi parking space tamkar iska zai ɗauke mu don har an fara yayyafi. Muna isa wata dalleliyar mota ta kunno kai, a take 'yan mata da samari da ke wajen suka zuba motar idanuwa suna kallon kyawu da tsadar motar. Waje ya samu yayi fakin, baki ɗaya mutanen wajen suka zuba masa idanuwa. Burinsu su ga wane ne mamallakin motar. A hankali ya zuro ƙafafuwansa kafin ya ƙarasa fitowa. Da sauri na ja baya, zuciyata na bugawa da mugun sauri sakamakon kallon mamallakin motar da na yi. Wata irin zufa take karyo min a gaba da ilahirin jikina. Fuskar da na ɗauki lokaci mai tsawo ban gani ba yau ita ce nake kallo a cikin ƙwayar idanuwana. Ido Aisha ta zuba min ko ƙyaftawa ba ta yi ganin irin tashin hankalin da na shiga ciki. Ganin irin tashin hankalin da na shiga ciki. Sosai ta shiga cikin ruɗani ganin yadda jikina ke kirma. Cikin wani irin yanayi ya nufo mu yayin da gaba ɗaya ilahirin jikina ke rawa. Baki ɗaya mutanen wajen suka zubo mana idanuwa duk da kuwa irin iskar da ake kaɗawa. Saura taku kaɗan ya ƙaraso inda nake aka kece da wani irin ruwa mai ƙarfin gaske tamkar da bakin ƙwarya. Daidai lokacin da Iliya direba ya yi fakin kenan, cikin wani irin kuzari da ban san ina da shi ba na buɗe bayan motar tare da faɗawa ciki. Cikin rawar murya kamar mai asma na ce, mu tafi. A kiɗime ya ƙaraso jikin motar tare da buga bayan motar cikin wata murya mai amon gaske ce, my Kanar, kar ki min haka, don Allah ki tsaya ki saurare ni. Aisha kuwa da ƙyar ta iya jan ƙafarta ta shiga cikin mota, baki ɗaya al'amuran ya shige mata duhu. Ba ƙaramin ruɗu ta firgici ta shigo ta hango a cikin idanuwan Sukainat ba ganin wancan mutumin, duba da yadda ya kira sunanta. Jiki a sanyaye ta shiga motar, zuwa lokacin ta gama jiƙewa sharkaf. Tunda na shiga motar nake wani irin kuka mai ban tausayi har muka yi fakin. A cikin ruwan na sanya ƙafofuna na fito, ina fitowa na gangara daga ƙafata sakamakon jirin da ke ɗiba na. Durƙushewa a ƙasan korayen ciyayin da ya zagaye compound ɗin tare da fashewa da wani irin kuka mai ban tausayi na yi. Cikin sauri Iliya ya fito ya ce, don Allah Hajiya ƙarama ki tashi, kada ki yi wa kanki illa. Ko da ɗagowa ne na kasa bari in ba su amsa, ganin haka ya sa shi nufo falon hankali a tashe. Da sauri Hajiya Bilki ta miƙe tare da faɗin, lafiya Iliya, ina Sukainat ɗin? Cikin tashin hankali Iliya ya faɗa masa abin da ya faru. Cikin tashin hankali Hajiya Bilki ta nufi wajen ba tare da ta gama jin abin da zai faɗa ba. A zabure Mu'azzam ya farka daga baccin da yake tare da bin bayan su. Cikin tsananin tashin hankali Hajiya Bilki ta nufi kanta. Halin da Mu'azzam ya ganta ba ƙaramin damuwa ya sanya shi ba. Hakan ya sa suka nufi kanta tare da kiran sunanta, amma ko motsi ba ta yi, alamar numfashi babu a tare da ita. Cikin tashin hankali ya durƙusa tare da ɗago ta a jikinsa. Hannu ya sa yana jijjiga fuskarta tare da kiran sunanta. Rungume ta a ƙirjinsa, ya kasa taɓuka komai sai sake manne ta da yake a ƙirjinsa tare da kafe fuskarta da idanuwansa. Yana mai jin tausayinta na ratsa dukkan jikinsa.
Ka ɗauke ta mu tafi, ka wani kakkaɓe ta a ƙirji, ga ruwa sai dukan mu yake, Hajiya Balki ta faɗa cikin tashin hankali ganin halin da autanta ke ciki. Sai a sannan ya daidaita nutsuwarsa tare da sake rungumar ta suka nufi falon. Bedroom ɗin Hajiya Bilki ya kai ta tare da kwantar da ita. Kallon ta tace, "Je ka ɗauko mata wani kayan, sannan ka canza naka, kar sanyi ya kama ka." Cikin sauri ya fice, yana shiga bedroom ɗin ya canza kaya. Tirikwata da riga armless ya sanya, duk da kuwa irin iskar da ake kaɗawa. Fitowa ya nufi bedroom ɗinta. Half gown mai kauri ya ɗauko mata tare da hular net. Cikin sauri ya fito. Lokacin da ya shigo har Hajiya Bilki ta canza kayanta. Har zuwa wannan lokacin kuma ba a daina sheƙa ruwan ba. A sanye ya ce, "Har yanzu bata farfaɗo ba ko mamma?" Harara Hajiya Bilki ta maka masa tana karɓar kayan tace, "Bana son shirme. Ina ce kai zaka duba ta ko ni zan duba?" Ta faɗa a fusace. Jiki a sanye ya ce, "To ki canza mata kayan sai in duba ta." Ba tare da ta ce da shi komai ba ta cire mata jiƙaƙƙun kayan da ke jikinta. Kayan ta sanya mata wanda ya ɗauko. Rintse idanuwan sai a lokacin da ya arba da santala santalan cinyoyinta a waje. Hawa gadon yayi tare da kallon Hajiya Bilki, a hankali ya ce, "Mamma, na manta ban ɗauko kayan aiki ba, please ko zaki ba mu?" Cikin sauri ta juya ta fice daga ɗaki don zuwa ɗauko masa. Zazzafar ajiyar zuciya ya sauke tare da janyo ta jikinsa, bakin su ya haɗe tare da riƙe hancinta ya shiga hura mata iska. Dogon numfashi na ja tare da buɗe idanuwana da suke arne na sauke su akan fuskarsa da ke dab da nawa har muna shaƙar numfashin juna. Cikin rawar murya na ce, "Me ka yi min? Me kuma nake yi a ɗakinka?" Duk a lokaci ɗaya na jero masa tambayar, domin duk a zatona a ɗakinsa nake. Ido ya ƙura min na wasu mintuna kafin daga bisani ya ce, "Babu abin da na miki, Iliya ne ya zo ya kira mu akan mu zo kina cikin ruwa. Muna zuwa muka tarar da ke a sume." A hankali na lumshe idanuwa na, abin da ya faru ya shiga dawo min. Wasu zafafan hawaye masu zafin gaske ne suka shiga zubo min a fuskata. Cike da tausayi ya sanya hannu ya shiga share min hawayen ba tare da ya ce komai ba. Cikin rawar murya na ce, "Ka ɗaga ni," na faɗa ina kawar da kaina gefe domin bana buƙatar kallon sa. Shiru yayi bai ce komai ba sai ido da ya ƙura min tare da shaƙar numfashinsa. Cikin sauri Hajiya Bilki ta shigo hannunta ɗauke da aid box. Ganin ta bai sa ya raba kusancinsu da ke tsakaninmu ba. Zama ta yi daga bakin gado tare da riƙe hannu ta ce, "Sannu daughter, ya jikin?" Ta faɗa cike da tausayi ba tare da na ce komai ba na ɗaga mata kai alamar da sauƙi. Sai yanzu ta mai da hankalinta kan Ma'azzam da ya wani ruƙunƙume ni a ƙirji. Ganin kallon da Hajiya Bilki ke watsa masa ne ya sa shi shafa sajen kansa tare da sake ni. Hannuna ta sake damƙewa a cikin nata cike da tausayi ta ce, "Autana, me ke damun ki? Me ya same ki? Me aka yi miki ya jefa ki cikin halin da kika shiga?" Duk a lokaci ɗaya ta jero min tambayar. Limshe idanuwa ne tare da dafe kaina don wani irin sarawa da yake min kamar zai fashe gida biyu. Hankali a tashe ta ce, "Me ke damun ki ne?" Da ƙyar na iya buɗe bakina na ce, "Kaina mamma." Kallon Ma'azzam ta yi, "Babu wani taimako da zaka bata ne?" Cikin sanyin jiki ya miƙe ya ce, "Bari na je pharmacy na haɗo magani." Bai jira jin amsar ta ba ya miƙe tare da ɗaukar mukullin motar Hajiya Bilki ya fice. Zuwa lokacin ƙarfin ruwan da ake ya ragu. Yana fita kai tsaye kemis ya nufa ya haɗo mata magunguna da allurai. Bai jima ba ya shigo hannunsa ɗauke da ledar ruwa. Lokacin an tsaida ruwan sai iska mai ƙarfi mai sanyi da ke kaɗawa da kuma yayyafin da ake. Gari ya yi sanyi sai wani irin ni'imantaccen iska da ke kaɗawa. Hajiya Bilki na ganinsa ta miƙe da sauri tare da cewa, "Ka haɗo?" Kai ya jinjina mata alamar eh, kana ya fara buɗe ledar maganin. A hankali ya ɗago tare da faɗin, "Mamma, ki ba mu tea, kar ta sha maganin akan yunwa." "To," ta ce tare da ficewa. Ba daɗewa sai ga ta da kofin shayi. Zama ta yi tare da bani, da ƙyar na sha kaɗan don wani irin sarawa kaina ke min tamkar zai rabe gida biyu. Bayan na gama sha ya ɓallo min maganin, karɓa mamma ta yi ta bani. Ganin ya haɗa ruwan allura ne ya sanya ni shiga tashin hankali don na tsani allura a rayuwata. Cikin dasasshiyar muryata na ce, "Don Allah mamma, kar a yi min allura, na ji sauƙi." Cikin lallashi ta ce, "Ki yi haƙuri, ba zafi." Kai na girgiza, still hawaye na bin fuskata, na ce, "Ni dai a'a." Ɓata fuska ya dawo sak ma'azzar ɗinsa mai cike da izza da kwarjini ya ce, "Mamma, riƙe ta." Duk irin kukan da nake bai hana sa tsikara min ba. A take baccin wahala ya ɗauke ni ba tare da na shirya ba. Ajiyar zuciya ya sauke cikin tausayi na. Ɓangaren Ahmad kuwa ya daɗe a tsaye a cikin ruwan ba tare da ya motsa ba, wani irin tafarfasa zuciyarsa ke yi tamkar zai fashe gida biyu. Yau shi Sukainat ke gudu a cikin bainar jama'a, yau shine Sukainat ba ta son koda kallon fuskarsa ne bare har ta ji muryarsa. Da ƙyar ya iya jan jiki ya koma cikin mota. Zuwa lokacin duk mutane sun watse, kowa ya nemi mafaka saboda ruwan da ake zabgawa. Duk da irin yadda ake zabga ruwa bai hana sa sharara gudu akan titi ba. Kai tsaye gidan mahaifiyarsa ya nufa. Yana isa ya yi fakin tare da fitowa cikin wani irin yanayi ya nufi falon nata. Cikin sanyin murya ya yi sallama.
Amsawa ta yi tana mai bin ilahirin jikinsa da kallo. Lokaci ɗaya ta hango tsantsar damuwa da ke tattare da shi da kuma irin ramar da yi. Ba tare da ya ce komai ba ya nufi ɗakin da ke mazaunin nasa a da, wanda har zuwa yanzu a matsayin nasan yake. Jallabiya ya ɗauko ya sanya kana ya fito. A inda ya barta a nan ya dawo ya same ta. Zama ya yi a gefen gadon ya gaishe ta. Cike da tuhuma ta ce, "Daga ina kake haka? Dubi duk yadda kake a jiƙe," ta faɗa ba tare da ta amsa gaisuwar da yake mata ba. Murmushin da bai wuce saman leɓɓansa ya yi ba ya ce, "Ba komai Hajiya. Yanayin rayuwa ce, ina son ki taya ni da addu'a akan Allah ya jiɓanci al'amurana." "Addu'a kam kullum cikin yi mata muke yi," ta faɗa tana cikin mamaki ramar da ya yi cikin ƙanƙanin lokaci. Cikin jin daɗin maganar ta ya ce, "Na gode ƙwarai Hajiya, Allah ya bar min ke." "Amin," ta amsa tare da maida hankalinsa kacokan kansa. Ganin yadda ta kira sunansa ne ya sanya shi maida hankalinsa kacokan a kanta. "Ahmad, menene matsayina a wajenka?" Da sauri ya ɗago kansa cike da mamakin tambayar ta. Ɗaure fuska ta yi ta ce, "Tambayar ka nake, ka yi min banza." A hankali ya ce, "Mahaifiya wacce ba ni da tamkar ta kaf duniya." Murmushi ta yi ta ce, "Kana nufin duk abin da na sanya ka za ka yi?" Cikin sauri ya gyaɗa mata kai alamar eh, yayin da zuciyarsa ke dukan tara tara. Cikin sanyin murya ta ce, "A shirye nake da bin dukkan wani umarninki, matuƙar bai saɓa wa shari'ar musulunci ba." Murmushin samun nasara ta yi kafin cikin ɗaurewa fuska ta ce, "So nake ka ƙara aure." A razana ya ɗago kansa ya ce, "Aure Hajiya?" Kai ta jinjina masa alamar eh, cikin rawar murya ya ce, "Amma me yasa Hajiya?" A dake ta ce, "Ban faɗa maka don ka titsiye ni da tambaya ba, kuma shawara nake baka ba umarni ba. A matsayina na mahaifiyarka, in har na isa da kai." Cikin yanayin tashin hankali ya ce, "Shikenan, insha Allahu zan kasance mai biyayya a gare ki. Sai dai ina neman alfarma da ki bar ni in maida matata ɗakinta, domin ba wacce nake so a cikin raina sai ita." Wani shegen kallo ta watsa masa kafin ta ce, "Ban lamunce maka ka dawo da waccan yarinyar mai idanu na mujiya ba. Idanu na mujiya ba. Idan har na isa da kai, ina son ka auri 'yar ƙawata, don har mun gama tsaida magana da iyayenta kuma sun amince." Cikin yanayin tashin hankali da tsantsar damuwa ya ce, "Hajiya, don girman Allah ki yi haƙuri. Ki bar ni in maida matata ɗakinta, ita kaɗai nake muradi. Wani shegen kallo ta watsa masa kafin ta ce, "Na rantse da wanda raina ke hannunsa, in dai ina raye babu inda kai babu auren waccan shegiyar, sai dai in bijire min za ka yi. Sannan na gama magana, zan je in samu baffanka akan maganar auren." Kasa cewa komai Ahmad ya miƙe tare da jin wani irin tsantsar tsanar Nadiya da wacce za a aura masa a ransa, domin duk su suka sanya shi cikin wannan yanayin da yake ciki, musamman ma Nadiya. Cikin rawar murya ya ce, "Na tafi." Cikin taɓe baki ta ce, "Allah ya tsare. Sannan ka zauna cikin shirin ka, nan da wata ɗaya za a ɗaura maka aure. Kuma ban yarda ka faɗa wa wannan makirar matar taka ba." Uffam bai ce ba, ya sanya kai ya fice. Direct gidan Baffa sai ya nufa, domin yau ya ɗau aniyar tunkararsa tare da neman yafiyarsa. Yana honk mai gadi ya buɗe masa yana shiga motar. Alhaji Ali na shiga, kusan a tare suka yi fakin. Cike da matsananciyar kunya ya fito daga motar. Alhaji Ali a ganinsa ya ɗaure fuska tamkar bai taɓa dariya ba. Ya sa kai zai shige cikin falon. Cikin sauri Ahmad ya turi gabansa tare da durƙusawa a cikin yanayin tashin hankali ya riƙe ƙafafunsa tare da cewa, "Na tuba Baffa, don Allah ka yafe min. Na sani ni mai laifi ne a gare ka, amma ka yafe mini. Amma ka yafe min domin fushinka a gare ni masifa ce. Na ga ibtila'i da yawa sakamakon fushi da kai da ni. Amma ka yafe min, na tuba na kuma gane kuskure na." Sosai jikin Baffa Ali ya yi sanyi ko don ganin yanayin da Ahmad ya shiga muddin kasansa. Kallo ɗaya za ka yi masa ka hango tsantsar tashin hankali da damuwa a tare da shi. Sannan Ahmad amana ne a wajensa, amma dole ya nuna masa kuskurensa kafin ya haƙura. Cikin ɗaure fuska ya ce, "Ba komai, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Sai ka maida hankalinka akan ibada ka kuma ji tsoron Allah, sannan ka dage da addu'a." Yana gama faɗin haka ya sanya kai zai shige cikin. Cikin sauri Ahmad ya sake riƙon ƙafarsa. Kallon mamaki Alhaji Ali ya yi kafin ya ce cikin ɗaure fuska ya ce, "Lafiya?" Cikin rawar murya Ahmad ya ce, "Don girman Allah Baffa, ka daure ka sa baki mahaifin Sukaina su bani abin da ta haifa ko da sau ɗaya ne, sun hana ni kallon ‘'ya'yana. Bayan kuma ni ma ina da haƙƙi a kansu," ya ƙarashe cikin raunin murya. Wani shegen kallo Alhaji Ali ya watsa masa kafin ya ce, "Su waye ‘'ya'yan naka?" Bai jira jin abin da zai ce ba ya ci gaba da cewa, "Sai yanzu ka san da su ‘'ya'yanka ne? Yaran da tun suna cikin mahaifiyarsu kake yi musu fatan mutuwa, shine yau kake cewa a je a karɓo maka su saboda baka da kunya? To ni babu ruwana a cikin wannan magana, idan ka matsa ka je ka karɓo su da kanka." Yana gama faɗin haka ya fice ya fincike ƙafarsa tare da shigewa ciki. Durƙushewa Ahmad ya yi tare da kife kansa, wasu hawaye masu zafin gaske suka shiga bin kuncinsa. Wani sanyayyen ƙamshi da ya ratsa masa hanci ya sa shi shiga wani yanayi. Yana cikin wannan yanayi ya ji an dafa kafaɗarsa. Cikin sauri ya ɗago kansa don son tabbatarwa da kansa jin abin da zuciyarsa ke kisma masa.